Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya kuma explained. Wato Donald Trump, shugaban ƙasar America, ya ja da baya. Yau ya ce zai kai wannan mummunan hari, inda ya ce zai ce bata wutan lantarki na wato Iran. Electricity plant na Iran zai bata duka, ya koma da ita cikin duhu. Na ce muku kaman kafin a yi wannan, za a tilasta wa Saudiya, Qatar da su Kuwait da su wato UAE, Oman, ƙasashen Middle East su yi zabi. Dole ne su yi zabi. To sun yi zabin nan. Yanzu yanzu na zan decode maganan nan and break things down. Let's go. Muna fata duniya gaba dai Ubangiji ba mu zaman lafiya, musamman ɓangaren duniyan da ake rashin zaman lafiya, musamman Iran da Middle East gaba dai. Wato duk lokacin da Fuad Umar nake break wanga, wato abin da ke faruwa, muna breaking shi down ne, mun san inda ya kamata a taba da kuma abin da ya kamata a yi. Field mu ne. Kun tuna na ga mu kaman ƙasashe Larabawan nan ya kamata su yi zabi, kuma in suka hada muryansu wuri ɗaya, za a samu mafita cikin wannan abin da ake ciki daga Iran. Suna da key role da suke play: Saudiya, Qatar, wato su UAE, Oman, Kuwait, ga sunan suna da key roles. Wannan ƙasashen nan suna nan kusa da Iran sosai, sannan kuma akwai bases in America ciki. Duk abin da America take son ta yi cikin Iran, in dai tana son ta zo da sojoji kasa, ta dole ne shi sun ba da izini ta biyo ta cikin kasashensu ta shiga. Ta shiga cikin iska kuma, amma bai da practical. Ana bi ne a shigo cikin neighboring countries nan. Ka samu dai cikinsu dai yi baka dama. To Donald ya ce zai kai hari ya bata electrical wato plant ko electricity plant na ƙasar Iran. Wo zai koma da kasan cikin duhu. Wannan abin kuma inda ya yi ne, to Iran ta nuna abin da ita kuma za ta yi shi ne mai ko za ta taba plant na ƙasashen da ke cikin Middle East, su Saudi, su Qatar, su UAE, su Oman, ga sunan dai za ta taba nasu, kowa shiga cikin duhu. To wannan kuma in ya kai irin wannan harin nan, ya biyo da wasu hare-hare daban, domin wannan zai kai yaƙin nan wani level ne daban. Shi sa dole ne wannan ƙasashen da ke wannan unguwa Middle East inda America take da bases, dole ne su masu yi zabi. Either iya kai wannan harin nan, su yi zabi su kuma su shiga yaƙin su kare kansu, ko a'a, su yadda su buɗe kofan, wato Saudiya ta buɗe kofanta, UAE ta buɗe nata, Oman ta buɗe nata, duka su ce ma America ta shigo da sojoji da duk makamai, sun ba ta dama ta yi amfani da kasan nan 100% ta je ta kai sauran hare-haren kan Iran. Amma wannan lokacin kuma ta shiga yaki ne ta Saudiya da Qatar da UAE da su Oman sun shiga kenan. Domin ka buɗe ka ce a zo a yi amfani da kasan nan 100% a yaki wani kenan, kai kuma kana cikin yaƙin nan ko ba ka je da sojoji ba. Isa in ta je da sojoji kai sai ta je ta kare su, je su kare kansu, sun shiga yaki. Iran kuma za ta doki wannan dama ta kai hare-hare ga ƙasashen nan kowane lungu. In ba su je da hari su rama ba, suka ce America ta zo ta iya amfani da kasansu 100% ta kai wannan hare-hare na kenan, sun ce a je a rama musu wurin. Kuma Iran za ta doki wannan ta je jefa makamai cikin ƙasashen nan lungu-lungu daban-daban. Shi na ce abu na ƙarshe shine mai su hada muryansu da ƙarfin su wuri ɗaya, su gama Donald Trump ya bari, ba su yi yawa, domin wannan zabin nan ɗaya biyun ya musu nauyi. Zabi na uku shine su gaya mishi ya bari, kar ya je da wannan harin nan.
Ya so a yi su masa kuma a je a yi wani yarjejeniyar tattaunawa. Su suna da dama su yi wannan, suna da enough wato clout da za su apply wannan pressure nan. To sun yi na ukun nan, sun haɗa ƙarfin suri ɗaya, muryan suri ɗaya, domin sun fahimce option da zabi na ɗaya da na biyu zai ba ta ƙasashen musulmai da ƙasashen larabawan nan ne. Za su ba ta junansu, za su ba ta economy junansu, kuma ya affect duniya, amma su zai affect most. Sun fahimci wannan, shi yasa suka yi ce zabi na ɗayan ba su so, na biyun ba su so, na ukun nan shi suka zabi, shine me su hada karfinsu da muryan su ɗaya, su gama Trump kar ya kai wannan harin nan. In bai kai wannan harin kuma ba, ta kasa kuma su yi yadda za su yi, America da Iran a soma tattaunawa, ya sa samu bakin zarin nan. To sun yi na ukun nan sun masa, Donald Trump ya ce ya ja baya, ya postpone, ba zai kai wannan hari ba. Amma yanzu wai za a tattaunawa ta kasa, kuma alama ya nuna an soma wannan ƙoƙarin nan. Har spokesperson na prime minister na United Kingdom sun yi magana, sun ce kaman wai suna cikin farin ciki da suka samu wannan development nan. Suna cikin farin ciki domin tun da abin da suke so kenan a yi yadda za a bar wannan yaki. Amma Donald kuma ya zo ya ce wai ba shi ya ce a za a yi wani tattaunawa ba, amma da Iran ne ta kira shi. Iran kuma sun ce karya ne, ba su je sun nemi wani tattaunawa wurin shi ba. Amma dai abin da ke ciki, Iran media na Iran sun tabbatar akwai tattaunawa da ake yanzu an suma. Wannan ne abin da nake fada kowane lokaci, na ce kamar in suka hada ƙarfin su wuri ɗaya, suna da wato influence da clout da za su masa ma Donald ya yi yadda zai yi a bar wannan fadanga. Domin ba su buɗe gidan totally sun ba shi dama ba, ba zai je ya yi wani operation da ya fi wanda yake yin gaba na jefe-jefe cikin iska ba, ba zai zo da mutane kasa su shigo ba, shi ƙasashen sun ba da dama. Kuma wannan kuma ya fito da su karara ya, domin yanzu ga in ana kawo wannan harin ga Saudiya, Qatar da UAE da sauransu suna cewa kaman suna hana Trump ya yi wasu abubuwa kan ba su ba shi izini ba. Amma Iran kuma ta ce an ba da izini, ana amfani da airspace nan. To in aka doke shi kaman an yi amfani da kasansu an shigo on the ground, wannan na ba su da excuse, kuma abin ya sa su cikin yaƙin na kenan, according to lissafin da Iran ta yi yadda za ta fuskanci abin kenan. Isa wannan ba su so. Kuma move da ƙasashen musulmai da larabawa suka yi shine the best move, domin duk musulmin duniya bai zai so a waye gari a ce ƙasashen ga duka sun shiga cikin yake-yaken junansu akan ba shi ba zai ji daɗi ba. Ba wanda zai ji daɗi she mutumin banza, mugun mutum, domin ƙasashe yan wan juna ne. Da wannan abin ya tashi duka, duk musulmi yana fata kara kai ga haka da. Amma Benjamin Netanyahu shi da aka samu labari, da labari ya kai gare shi kaman ƙasashen musulmai da larabawan nan sun yi zabi, kuma zabin da suka yi sun dibiya influences da pressure kaman a soma tattaunawa bar yaƙin nan, domin barnan da ake yin nan yana shigo musu gida, yana bata musu unguwa da region nan. Netanyahu da gwamnati shi bai ji daɗi ba, su ji daɗi ba, suna masawa kari Donald ya yadda. Amma Donald da zunga kuma ya ce wai tattaunawan da ake yi, abin da yake jin na, wai su Israel kuma sun ji daɗin yadda za kare. Amma dai shi dai in dai tattaunawan yi daidai, shi na son tattaunawa. Na gaya muku tun farko kaman shi Donald yana neman hanya ya bar wannan yaki ya fita, amma Netanyahu yana da interest a ci gaba. Shi yasa da wannan abin ya faru ya firgitar da shi, bai so a bari, bai so. To yanzu da aka kai wannan lokaci, Abin da zai faru ne, shi Benjamin Netanyahu da Israel sun ya tun kafin a zo a samu wani yarjejeniya sosai, sun ya su kai wani hare-haren da zai sa Iran ta yi hushi, ta yi wani abu kuma da kila za a ce tattauna wannan kuma an bata shi. Sun ya su yi wannan. Ya yi kai tun da shi bai so a bar yaƙin, ya yi tattaba wasu wurare da zai ce ka ba shi ya yi ba, ko kuwa kuskure ne, ko a sa wasu mutane su je su yi wannan abin nan guda-gudan da Donald ya ce zai yi nan. Shi a zuwa ce shi bai yi ba, ga shi nan gefe wani ya ja yi. To yanzu ya za a yi in Iran ta tanka ma ƙasashen Larabawa nan kuma an ba ta wannan tattaunawa nan? Shi yasa kenan ido za a sa ma Netanyahu da abin da zai so ya yi cikin wannan lokaci domin kara yi wannan tattaunawa da aka soma ko kuwa ba ta a bari. Domin duniya gaskiya, majority duniya sun gaji da wannan abin da ake ciki, ana neman mafita a bar wannan yaƙin ga. Mutane da dama sun rashin rayukansu, wasu kuma sun rashin gidajensu da sauransu. Shi sa fata ke yin a bari. Shi sa da aka ji labari kamar yanzu Donald ya ja baya, ya sa mutanen kirki sun samu relief. Saudiya, Qatar, UAE da su Oman ba su yi bacci ba, suna aiki ne sosai ta kasa yadda za su yi su doki nauyinsu da influencinsu su bari Donald Trump su dakatar da shi ko su masa mishi ya san kamar ya ci gaba je yi, ba su ba shi plan B na dama ya yi amfani da territory su je su je yi wani yaki mai faɗi, domin kai sai dai sa dukkansu cikin yaƙin nan ne, kuma wannan ba su so. Yasa zabi da suka yi shine su masa mishi kar ya kai wannan harin, domin ya kai, Iran ta tabbatar musu kaman za ta iya tarama, domin ta yi kamar yadda aka kai hari wannan gas field na South Pars daga Iran. Iran ta je ta jefa ta rama daga Qatar, inda ya kawo duniya babban gas field duniya aka yi rashin 17% of wato gas da ke fitowa wurin nan, inda kuma wato abin zai doki shekaru a zo a komo da 17% nan. Cikin awa 1, 2, 3 Iran ta rama ta yi wannan. Kenan waɗanda ƙasashen Larabawan sun yi tunani suka yanka kamar kai, in dai wannan awa 1, 2, 3 Iran ta rama ta yi wannan barnan, kenan abin da ya ce za a ma Iran ga ya fi ƙarfin wancan nau. In ya yi wannan, kenan nasu kuma za a bata shi duka. Yanzu su menene gain su cikin? Suna da wato competition da Iran, amma inda aka kai ga wani abu ne da yake ba su samu wato wani a good outcome inda za su bata junansu ne. Sisa dole ne su yi zabin da suka yi, kuma ba su zaɓe su je su shiga yaƙin nan ba ko su tanye shi ya kai ba, sun zaɓe su masa mishi kar ya kai wannan harin nan. Kuma so far Donald Trump ya ji kuma ya ja baya. Yanzu gadaman da ake yi, waye ce a soma tattaunawan? Donald shi bai kira Iran ba, Iran ko ta ce ba ita ta kira shi ba, shi ya ce su suka kira shi. To wannan duka normal ne, domin ɓangarorin guda biyun duka suna tsoro su ce wane ya ce shi ya ce a yi koko shi ya kira, domin Iran ta ce ba ta jan baya, ba tilasa mata. Shi yasa in dai ita ta ce ta kira kuma kamar za a ce ta ja baya kenan. Shi kuma Donald Trump ya ce me wai Iran ta mika wuya gaba da ta ɗaga hannu ta mika wuya. Yasa yanzu in ya ce shi kuma ya kira Iran, kenan ba ta ɗaga hannu ba, ba ta mika wuya ba, shi ma ya lashe maganar shi, ya ma ya lashe. Ce sa dole ne mu ta jirere wannan maganganun ga. Amma dai mu mutanen da ke neman zaman lafiya, ba ruwanmu waye ce a yi, waye ce menene, waye kira farko ko waye miƙa. A mu ne namu ne a yi tattaunawa bar wannan fadanga. Shi sa ji cewa an soma wannan tattaunawa ma alkhairi ne ma duniya, amma dai ana cikin Wato wannan fadan, abin da zai biyo in tattaunawan in aka yi nasara, za sa wani wato ceasefire za yi, za a ce kamar ok, an samu wani yarjejeniya kaza, nan zuwa awa kaza ko kwana 3 za a bar hare-haren nan. Abin da most likely nake gan zai da fara da shi shine me za a ce za a bar hare-haren nan na kwana 3, ya so a ci gaba da tattaunawa wanda ake ciki, domin America tana da abin da take buƙata, Iran kuwa tana da abin da take buƙata. Amma Iran ta ce ba za ta yi tattaunawa ba shi an bar hare-haren nan. Kenan abin da nike gan Fuad Umar za yi shine an sa wani kwana 3 a sayar da wannan hare-haren. Sannan cikin kwana 3 nan kuma Iran za ta janye wato abin da take yin daga Strait of Hormuz, za ta yi ta kuma ta janye jiragen su shiga suna fita. To in aka so ma shiga ana fita, duniya an samu wani relief. To relief da za a samu nan ba so kuma a zo a koma cikin situation nan kuma. Sai sa wannan lokacin nan an ya a kara wani lokaci kuma, in dai gada mai zorin tattaunawa, an kara wani lokaci kuma a yi ƙoƙari a samu abin da ake so. Amma wannan lokacin kuma duka Benjamin Netanyahu ya kasance wanda zai yi babban rashi kuma zai damu da wannan tattaunawa da ake yi, domin abin da yake so da inda yake so ya kai Iran bai samu abin ba. Tattaunawa kuma da za a yi da zai ce a tsaya a bar hare-haren kuma zai bari ya lo kaman bai samu abin da yake so ba. Cikin abin da zai dame shi na farko shine me? Shine har lokacin da za a bari wannan fadan ga Iran za ta kasance tana riƙe da makamai wanda ko da wata rana an suma fada ne tana ta halba ya shiga cikin kasan Israel. Kenan bai magance abin da ya zo yin tun farko ba, wannan zai dame shi na farko kenan. Na biyu, ya za a yi da wannan uranium da aka enrich da Iran take da shi? Ya za a yi da shi? Ina take wannan kuma? Wannan ɓangare abin da nake gani ne, Iran za ta ce kaman rushe-rushen gine-ginen da aka yi cikin wannan yaƙin ya fada yana karkashi wani rushe-rushen ba ta san da yake ba, shi dai yanzu ta je ta duduba a nemo shi. Zan aka samu yarjejeniya kan wannan ma shi lokaci ya an zo da lokaci an je nemo wannan abin nan. Shin ta nemo da gaske? Ta nemo kuma za ta cika alkawalin yarjejeniyan? Wani irin yarjejeniya za a yi? Zai bukace ta mika ma wani kasa fita da shi cikin Iran, ko dai za a bukace ta riƙe shi cikin wurin nan under supervision na wani international body? Duka ya fito, details ya fito. Shi sa wanda abin da muka ji da ake cikin yanzu ga shi mu ce wannan wato Ubangiji ya sa samu bakin zarin. Amma wannan barazanan da Donald Trump ya yi zai kai hari ya bata electric plant na Iran shi ne abin da za mu ce ya farfado da ƙasashen musulmai da Laraba wannan, domin abin da Iran ta ce za ta yi in ya yi kenan yanzu za a bata juna. Kuma ya sa kuma sun yi zabi, zabin da suka yi shine su masa mishi karkaka harin da mu kuma mun je ta kasa mu yi magana da Iran, mu buɗe tattaunawa tsakaninku, kenan a samu bakin zarin nan. Amma in ka mu ce za mu baka dama ka shigo kasashenmu da manya-manyan makamai da sojoji, a buɗe maka ƙofa ka kai wannan hari, Iran za ta doke mu kuma mu kuma mun shigo cikin yaƙin kenan. In ta doke mu kan haka, za ta kawo muna hari, ko da mu mun kai mata hari, za ta bata muna economy da filayen mai da gas, mu kuma mu bata mata nata. In an wayi gari kuma ba wanda zai ci gaba, komi ya bata. Donald, ba mu so haka nan. Kuma gefe ka yi haƙuri, mun je mu yi magana da su, kai kuma ka zo a yi magana da kai a samu mafita. Shine inda ake yanzu da muna fata Ubangiji Azza wa Jal ya sa an zo ƙarshe wannan fitinan kenan. Amma ya take time, ya take time. Kibla FM mun ta bibiya mu kawo muku more development and update. Until the next presentation, suna na Fuad Umar na ce muku assalamu alaikum.